To fa wata sabuwa, za ku ji cewa ƙasar Iran ta ce ta dakatar da aiwatar da dukkanin yarjejeniyar da aka cimma da ƙasar Amurka. To menene dalilin da ya sa haka? Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoton. Haka zalika za ku cewa ƙasar Iran ɗin ta ce ba za ta lamunci ana tattaunawa ba sannan kuma ana kai musu har-hare. Babbar magana. Muna roƙon ku share ɗin wannan bidiyo. Iran ta ce ta dakatar da aiwatar da dukkanin alƙawuran da ke ƙarƙashin yarjejeniyar Islamabad, tana mai zargin ƙasar Amurka da karya yarjejeniyar ta hanyar abin da ta bayyana a matsayin hare-hare da matakan rashin mutunta yarjejeniyar da ƙasar Amurka ta yi. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Kazim Gharibabadi, ya ce Amurka ta karya dukkanin alƙawuranta na yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu ta hanyar shiga tsakanin ƙasar Pakistan. Ya bayyana matakin Iran a matsayin martani ga abubuwan da Amurka ke aikatawa. Gharibabadi, wanda ke cikin tawagar tattaunawar ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, ya ce a halin yanzu fifikon ƙasarsa shine kare kanta da kuma mayar da martani ga waɗanda take zargi da kai mata hari. An cimma yarjejeniyar Islamabad ne domin kawo ƙarshen yaƙin da aka wato ake fama tsakanin Iran da kuma ƙasar Amurka na dindindin. Sai dai tun bayan hare-haren da aka kai akan jiragen ruwa da sake rufe mashigar Hormuz ya sa an sake komawa musayar wuta tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Haka zalika za ku cewa ƙasar Iran ta ce ba za ta ci gaba da amincewa da salon gudanar da tattaunawa tare da ci gaba da kai hare-hare a lokaci guda ba. Tana mai gargaɗin cewa idan ƙasar Amurka ta ci gaba da yaƙin cikin kwanaki 2 ko 3 masu zuwa, za ta ɗauki matakin mayar da martani mafi tsauri na babu sani kuma babu sabo. Mai ba jagoran addinin ƙasar Iran shawara akan harkokin soja, Mohsen Rezi, ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi ta talabijin, inda ya ce manufar ana tattaunawa ana kuma yaƙi ta zo ƙarshe, in ji shi. Ya ƙara da cewa ƙasar Iran tana mutunta gwamnatoci da al'ummomin duniya, amma za ta ci gaba da kai farmaki akan sojojin Amurka da sansanoninsu idan rikicin ya ci gaba. Razi ya ce Iran na nuna taka tsantsan ne saboda tsoron rikicin kada ya bazu zuwa wasu yankuna, yana mai cewa hakan na iya haddasa sababbin rikice-rikice tsakanin ƙasashe daban-daban, ciki har da Turkiyya da kuma Isra'ila, China da kuma Taiwan da kuma ƙasar Rasha da Turai. A cewarsa, ƙasar Iran ba ta son ganin yaƙin ya faɗa cikin wani babban rikici. Ya kuma yi kira ga al'ummomin yankin da su taimaka wajen hana rikicin ƙara ƙamari, yana mai cewa batun yaƙi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Rezi ya gargaɗi ƙasar Amurka da cewa ta yi tsammanin sababbin hare-haren makamai masu linzami idan rikicin ya ci gaba. To masu sauraron mu, me za ku iya bayyanawa dangane da wannan rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, yayin da aka cimma yarjejeniya kuma sai aka ga an ci gaba da kai hare-hare? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment, sannan ku bayyana mana shin laifin wane ne wannan hari da ake ci gaba da kaiwa bayan an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.